Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A daidai wannan lokaci muna filin wasan Senegal kenan da Japan. Yanzu dai aka fara wannan wasa, wasa kam ta yi zafi. Senegal sun iya cin 1-0 kenan, an fara wasa da 5 minutes sun ci 1 goal. So muna jira mu ga ko akwai abin da Japan za su iya yi, ko za su iya cirewa, ko a hakan za tashi.
Senegal wasa ya yi kyau, sai dai Senegal sun bari an yage ƙwallo ɗaya. To amma muna ganin yadda wasan ke tafiya, Senegal za su ci wasan, saboda yanzu hope ɗin Afirka gaba ɗaya tsaya kan Senegal da Najeriya. Idan suka ci wannan wasan, kaga automatically sun qualify. So muna ganin suna ƙwallon, kuma yan ƙasar Japan in ka lura da suke buga ƙwallon su, mutane ne masu karsashi, ba sa saurin gajiya. Saboda haka wasan yana tafiya yadda ya kamata. Amma muna fatan, muna addu'ar su ƙasar Senegal samu su ƙara, saboda samu su sami point 6, tsallakawa zagaye na gaba.
Kai ganin ka nawa za ta tashi wannan wasan?
Ina ganin Senegal za ta ƙara dai ko 2-1 ko 3-1.
Duk shirye-shirye game da wannan wasa da ana kai yanzu haka za mu kawo muku su in kun kasance tare da Muradi TV.
Eh, wannan wasa dai yana buguwa sosai yadda ya kamata, kuma muna tsammanin Senegal za su samu sa'a su ci wannan yaran Japan. So muke Afirka team kamar guda biyu su qualifying. Muna so Najeriya su qualifying. Yanzu Najeriya babban assignment ne a gare mu, wasan mu da Argentina. Ya kamata a ce 'yan tsakiyar mu su san yadda za su riƙe Messi. Mutum biyu wannan, Mikel Obi da Etebo, san yadda za su riƙe Messi. Wannan shine bala'in. In ba ka ba, in aka ba Messi sake ya wuce, to Messi a banza zai ci mu. To mu dai, ni dai a yanda nake gani gaskiya, ina gani Najeriya za mu yi qualifying, Senegal ma za su yi qualifying, amma na fi kawo Najeriya mu yi qualifying. Senegal yanzu in suka yi draw wasan su na gaba, in suka ci, suna da hope. Mu kuma wannan last chance ne, last opportunity, wasan mu Najeriya da Argentina. Mu dai kawai abin da ya kamata mu yi, mu san yadda za mu yi mu riƙe Messi. In ba mu riƙe Messi ba, in ya samu sake a banza zai ci mu. Wannan wasan za a iya tashi draw ko kuma za a iya ƙara wa Senegal, za a iya tashi 2-1 gaskiya.
Senegal Allah ba ta dama ta ci ɗaya. Ina fata kuma Allah ya ƙara ba mu dama mu ci, don mu ne Senegalawa, saboda ina nasaba da su. Muna daga makwabtan Senegalawa kenan, muna mu'amala da su, kuma na zauna a wajen, na san su waye Senegal, sun san waye ni. Kuma Allah ya ba mu dama, kamar yadda muke supporting din Najeriya, haka muke supporting din Senegal. Allah ya ba su dama su ci. Kuma ina son dan amfana da wata dama. Les Sénégalais qui ne connaissent pas, maintenant s'il me voit, il m'a vu dans la télévision, il connaît qui parle. Moi, je parle français comme le Sénégal, puisque le Sénégal sont de nationalité française. Nous, nous sommes de nationalité française. Cette vie, c'est qu'elle a gagné. Moi, je suis content de ça. Moi, je demande quelque chose à Dieu. Toutes les choses, c'est Dieu qui fait ça. Si Dieu nous donnait, merci Dieu, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Salamu alaikum.
Wasan Senegal dai yana buguwa sosai. Wasan duk suna samun chances da ya kamata a ce game din yayi changing, an attack ta ko ina yana zuwa, amma za a iya cin Senegal saboda Senegal da a bit defense, wannan attack ɗinsu ba shi da ƙarfi, kuma they are very slow, ba sa iya holding, suna losing possession da wuri, ba sa iya holding ball. Su kuma wannan counter attack suke kai musu Japan ɗin kenan. Wasan Nigeria shine deciding group ɗin. Nigeria za su iya qualifying in dai suka buga irin ball da suka buga tsakanin Iceland. Amma Argentina su ma suna da hope akan Nigeria, saboda in suka ko Nigeria za idan aka ci Iceland, idan Nigeria suka ci wannan Argentina, Nigeria suna da automatic ticket, sun yi qualifying. Su kuma Argentina idan suka ci Nigeria, su ma sun yi qualifying. Iceland dama su ba a maganar su. Iceland su ma, Iceland idan suka ci Croatia, still group din ya ƙara zama ɗanye haka, group din haka. Amma dai Nigeria dai ina da hope akan Nigeria, they can make it.
So a ganin ka dai nawa za a tashi wannan wasa?
Wannan wasan dai da dukkan alamu ko su buga draw ko kuma Japan su kara wa Senegal.
Wasan Senegal, yadda nake gani, za su samu nasara da ci 3-1, haka nake gani. Za su kuma, ina ganin kamar su ne kadai za su iya qualifying a Afirka. Yanayin yadda za ka duba Argentina suna neman makin sosai, akwai wahala sosai.
Amma dai na fi saka ran Senegal za su iya qualifying a Afirka. Wannan wasan Senegal za su samu nasara da ci 3-1.
Gaskiya ne, wasa ya yi kyau, amma gaskiya bai mana kamar yadda muke so ba, saboda gaskiya haka Senegal sun ƙara ƙwallo, an zo an farke ta. Kaga already wasa bai mana kyau ba kenan. Kuma gaskiya bal nan already dan gaskiya ƙoƙari sun yi ƙoƙari, dan ƙoƙari sun yi ƙoƙari, amma sun mana wasa an farke. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. Ko ba komai ai nahiyar mu ce Afirka ne, muna yin Afirka. Wasan Najeriya, eh, gaskiya ne, gaskiya ina jin wasan nan a kaina sosai, ina jin wasan nan a kaina, saboda wasan Najeriya gaskiya ƙalubale ne a gaban Argentina. Ba wai yaran tun ba ne ba, kawai dai rashin nasara ne suna yin shi bisa wasu dalilai nasu wanda mu ba mu san shi ba. Hakan insha Allah ina ganin za mu samu nasara akan su ci 1-0.
Yanzu wasan ya kare 2-2, wanda hakan ya nuna da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Japan da Senegal suna da point 4, sun ci ɗaya, sun yi draw ɗaya, saboda haka suna da point 4, saboda haka suna da chances. Wasa na ƙarshe Portugal za su buga, I mean Senegal za su buga da Colombia, su ma su buga da Poland. Saboda haka to a cikin su dai duk wanda ya samu koyi kunnen doki ko ya ci wasansa zai samu zuwa zagaye na gaba. Muna fatan Senegal ta samu ta tsallake zuwa na gaba, so da Afirka ta sami wakilci a zagayen wasanni na gaba.
A daidai wannan lokaci an kai ga ƙarshen wannan wasa kenan, wasan Senegal da Japan. Wasa dai ta bugu, amma dai an tashi wasa 2-2, sun yi 2-2 draw da Japan da Senegal. So dai an kai ga ƙarshe kenan, sai mun haɗu da ku a cikin wasanmu na gaba. Ni ne naku mai suna Steve J, ku kasance tare da Muradi TV.
Muradi TV.